Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Kai, wannan wani irin yaro ne haka kyakkyawa, fari, dogo, ɗan saurayi? Wannan wani irin yaro? Haƙiƙa yau ne ranar da zan cika wa zuciyata burinta. Bara ne sauri yau ne ranar da zan cika wa zuciyata burinta. Gara na je da kaina ma na kira shi saboda zuwa da kai ya fi sauƙi. Zuciyata burinta. Bara ne saboda zuwa da kai ya fi sauƙi.
Uwar gida ran gida. To, na shirya fa ina son zan yi tafiya dan zan bi jirgin ƙarfe 8. Zan na shirya fa ina son zan yi tafiya dan wani taro da zan bi jirgin. But sorry ban sanar da ke da wuri ba dan Allah ki haƙuri. Wani taro da zan yi. So ina ganin sorry ban sanar da ke da wuri ba dan Allah ki haƙuri. An abin nan ina ganin duk wani abu da ya kamata a zai zo da abin da ke da buƙata. An abin nan na riga na yi wa sakatare magana zai zo da abin da ke da buƙata da Allah na. Ina ganin kuɗin da na magana I think it will be enough for you. Abin da ke da buƙata da Allah na ayyuka. It will be enough for you kafin
Amma dai sanin ko ka faɗa ko kar ka faɗa, addu'a kullum sai na yi maka.
It will be enough for you kafin.
Amma dan Allah baka ji kunyar tarata ka gaya mun ciwon wai tafiya za ka yi ba. Yaushe ka dawo? Kai kenan kullum daga fita sai dawowa, daga tafiya ina za ka je tafiya, daga ina kake tafiya? Kai shi kenan baka da wani lokaci nawa a rayuwata. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Wannan wani irin zama muke yi tare da kai? Aure fa muke yi. Ba fa iyaka ba mace abinci, ci da sha da sutura da kuma kwanciya a guri mai kyau da kuɗaɗe ba su kaɗai ne aure ba. Akwai nauye-nauye a kanka, akwai haƙƙoƙi na wanda ba ka sauke su, kuma na rantse da girman Allah sai Allah ya tuhume ka. Wannan rayuwar ka sauya ta, wallahi ba rayuwa ba ce. Wannan rayuwar da kake wallahi ba rayuwa ba ce.
Come on, haba baby. Haba, haba, gaskiya ba kya mun adalci. Ki yanzu ba ki da wani abu shikenan ba ki iya gaya mun magana mai daɗi ba. Kullum magana ki kenan guda ɗaya ban ma ki da wani miki adalci ba, ba na gaya mun magana mai daɗi ba. Kullum magana ki kenan guda ɗaya ban ma yanzu da wanne zan ji? Da aikin ofis koko da ke yo okay na fahimci so kike kawai in zauna in saki a gaba kamar talabijin aikin ofis koko da ke that's why you want. Na
To ai ni gara haka, gara a ce mun wallahi baka da aiki. Gara ka ajiye ni a gaban kamar TV kana kalla ya fi min daɗi. Saboda zan ji cewa ni ma matar aure ce. Kuma ni ma zan ji daɗin da ajiye ni a gaban kamar TV kana kalla ya fi min daɗi. Ba irin wannan aure cewa ni ma matar aure ce. Kuma ni ma zan ji daɗin da matan da suke aure a gidan mazajen su. Sai ka fi samun ba irin wannan aure.
Look, yanzu dai duk wannan ba shi ba ne ba.
Ƙarshe.
Ina sauri zan je bi jirgin ƙarfe 8. Yanzu dai duk wannan ba shi ba tattauna duk waɗannan abubuwan shi ne kawai abin da ya kamata.
Eh, tafiyan fa za ka yi.
Sai na dawo.
Tafiyan za ka yi? Eh, tafiyan fa za ka yi.
Sai na dawo.
Tafiyan za ka yi? Kai, kai. Wannan wani irin miji ne? Sai ka ce baka da lafiya?
Farida.
Kai.
Matsala ta da sai ta jiran sa zai fito da baya Farida.
Ya za a yi aikin da nema muka zo yi, kaga dole mu yi. Kaga dole mu yi. Kaga dole mu yi.
Sadiq.
Ya.
Kuma kuke tafa?
Action.
Farida. To ya kuke?
Action.
Gida.
Ya karatu kuma?
Alhamdulillah.
Ya wajen su ina?
Alhamdulillah.
Ya karatu kuma? Ke na ga kun zauna a gurin da baki suke zama gidan, ai ce nake gidanku ne, me yasa ba ku shiga ciki?
Naga kun zauna a gurin da baki suke zama gidan, ai ce nake gidanku ne, me yasa ba ku shiga ciki ba? Ke zama gidan, ai ce nake gidanku ne, me yasa ba ku shiga ciki?
Ya aka yi?
Wallahi ya dama maganar karatu ne ma, maganar registration.
Ya aka yi?
To shekara yayi zan yi. Wallahi ya dama maganar karatu ne ma, maganar
To, lokacin registration ɗin naku yayi? To, amma naka ne ko har da ita Farida?
Ya aka yi?
Eh, namu ne gaba ɗaya.
To, in ce dai ana dai
Amma naka ne ko har da ita Farida?
Farida, yanzu a ina kike, level nawa kike?
Namu ne gaba ɗaya.
An da dai na san ban manta ba kin ce min kina level 2 ko?
Yanzu an da dai na san ban manta ba kin ce min kina level 2 ko? Kina level 2 ko? San ban manta ba kin ce min kina level 2 ko?
To shi kenan.
Kina level 2 ko?
Abin da za a yi, Akwai kuɗi da nake jira da za a turo min yau.
Kayan abinci.
So insha Allah in an turo min ɗin sai in ba ku kuɗin registration ɗin makarantar ku.
An turo min
Ita ma inna dama ina son zan ɗan tura mata wani abu sai a haɗa gaba ɗaya. Akwai kuɗi da nake so ba ta ₦200,000. Allah kai mu gobe dan Allah sai kun ji.
Nake son ba ta
Ko da bana nan in dai ta kama zan fita zan bar ma ita yayar
ba ta naira dubu, ko da bana nan in dai ta kama zan fita zan
A fita ma nake son zan yi dama. Insha Allah sai mu haɗu gobe. Gaida gida.
Nake son zan yi dama. Insha Allah.
To shi kenan, gaida gida. Yawwa.
Gaida gida. Yawwa, to madalla. Insha Allah. Gaida gida. Yawwa, to madalla. Gaida gida. Yawwa, to madalla. Gaida gida.
Kande, ina so dama ne. Wai kuwa me yake faruwa ne kwana biyu a canza? Saboda na ga bai wuce kwana 5 na turo iyayena, saboda na ga bai wuce kwana gaba ɗaya na turo iyayena a samun kasa 5 na turo iyayena.
Ba komai wallahi, kawai dai na ɗan canza shawara ne. Ina so bikin nan namu a ɗan ƙara lokaci, baikon nan namu ina so ka ƙara bani lokaci. Amma ba yanzu ba Shawara kuma ƙara bani lokaci.
turo iyayena a Ni wace magana ce?
Amma ba yanzu.
Ya zaki ce zaki wani shawara duk shekara 8 da muka wuce?
Wani shawara zaki ce zaki yanke? Wannan wani raina hankali ne.
Shawara
Duk shekarar mu 8 da ke.
Aminu, Aminu.
Ya zaki ce
Duk shekarar mu 8 da ke.
Aminu, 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 Aminu.
Na'am. Na'am.
Ke ce? Ai, na ji ana ta ƙwalla min kira, ban zaci ke bace.
Ni ce.
Amma
Ai, na ji ana ta ƙwalla min kira, ban zaci.
A'a, mai kula da gonan ne fa.
Ai, na ji Bane kin taho kin bashi.
Kin tabbata? Kar fa ki mun ƙarya.
A'a, na taɓa maka ƙarya dama?
To ya su Ya.
Bane kin taho kin bashi.
A'a, na taɓa shiga
Kula da gonan mu. Wallahi na ɗan je birni na je na yi wani abu.
Ya gida, ya su Umma?
Ai kyau sosai.
A haka yanzu nan na ƙara kyau? Masha Allah. Abin da za a yi, kar ki bar baƙunta, ki je ki ci gaba da zan zo gida in same ki. An jima da
Zan zo gida in same ki. An jima da Zan zo gida in same ki.
Ki kalli waye wancan kika banna kika tafi kika wajensa, ko magana ba za ki min ba za ki tafi, waye wancan?
Aminu
Ki kalli waye shi to da za ki tafi ki banni?
Ɗan uwana ne, ka yi haƙuri.
Waye shi?
Na gaya maka ɗan uwana ne, ya zaka zo kana ta mun faɗa? Na gaya maka ɗan uwana ne.
Waye shi?
Na gaya maka
Duka yan uwanki ba wanda ban sani ba, shekarar mu 8 da ke, amma za ki ce wa wannan ko kama da yan uwanki bai ba. Ba yan uwanki ba wanda ban sani ba, shekarar mu 8 da ke, amma za ki ce wa wannan ko kama da yan uwanki bai ba. Gashi wurin yan uwanki ba wanda ban sani ba, shekarar mu 8 da ke, amma za ki ce wa wannan ko kama da yan
Allah ya. Allah ya. Allah ya.
Ai malam, wajen ka na zo.
Waje na ka zo?
Kwarai da gaske.
To lafiya, me faru?
Kai har ka isa ina tsaye da budurwa ka zo ka janye min ita.
Ba ma ka san
Sha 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 kazamun banza kazamun To Sha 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 kazamun banza kazamun wofi.
Ma ka san me kai mun? wallahi ka fita daga sabbi kan Oke, ba ma ka san me kai mun.
To kana cewa na ganka ni da Kande
Mun ita. Sha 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 kazamun banza kazamun wofi.
Oke, ba ma ka san me kai mun.
Mun ita. Haka ma zaka ce?
Na gaya maka waye Dan me baka je ka tambaye ta dalilin abin da yasa ta daina kula
Yasa baka tambaye ta ta faɗa
Haka ma zaka ce?
Na
Yasa baka
Kai wani matsayi ne da kai a wajen Kanda? To bari
daina kula ka.
Kande Matata ce dan ni aka yi ta kuma wallahi idan baka to bari in gaya maka.
Haka ma zaka ce? To billahi allazi la Baka fita daga
Kande matata ce dan ni aka yi ta kuma wallahi tallahi idan baka
rabu da ta bana rantsi da Allah zan maka rashin a garin Baka san waye ni ba ne.
To me yasa ai kai tun a nan ka bawa Na me kake tambaya ta matsayin da ni ya kamata ka yi rigima?
To me yasa
Ka je can ka same ta ka tambaye ta me dalilin da yasa ta daina son ka ta dawo kaina. Ba wai za ka zo kana yi wannan haukan banza da na
tambaye ta me ta daina son ka ta dawo kaina.
To bari in gaya maka wani abu,
Ba wai za ka zo kana yi wannan haukan banza da na yasa ta daina son ka ta dawo kaina.
Babu abin da zai faru sai alkhairi, ka ji na faɗa
Ba wai za ka zo kana yi
Taɓa zata ba.
Babu abin da zai
Sha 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 kamar ka kazamun banza. To bari in gaya maka na rantsi da girman Allah wallahi tallahi. Sha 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 kamar ka kazamun banza. To
Banza shashashan wofi.
Akwai sha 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 kamar ka kaza. Da abin da ya faru da kai wallahi.
Babu abin da zai faru da ni. Yawwa, sannu. To amma lafiya na ganki a cikin gidanmu?
Amma ko ka manta kai ka mun kwatance ɗazu.
Haka ne. Ki sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Sai shi mana. Haka ne. Ki sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Sai shi mana.
To amma na ga gaba ɗaya yanayin ka ya canza.
Ɗinka ya gida aiki ya hutu ya jin
Ba kamar yadda na ɗazu na barka ba.
Me kika gani? Ɗinka ya gida aiki ya hutu ya jin daɗi.
Na ga yanayin ka ya canza.
A'a, babu wani abu da yake damuna. Kin san ita rayuwa yau da gobe a kowane lokaci ɗan adam yana iya canzawa.
Ɗinka ya gida aiki ya hutu ya jin daɗi. Sai shi mana.
Ok.
Gobe a kowane lokaci ɗan adam yana iya canza.
Allah ya sa dai ba wani abu ba ne a cikin zuciyanka ka ɓoye mu.
Ɓoye mun ba. Action.
Ok.
A'a, gobe a kowane lokaci
Ɗazu bayan ka yi mun kwatance da na je gida na kasa zama zan zo mu magana tsakanina da kai.
Lafiya.
Ɗazu da na gan ka sai na ji a raina kai mutumin kirki. Zan zo mu magana. Dan Allah dan Annabi in ba damuwa. Ina so ka dan Allah dan Annabi in ba damuwa.
Dan Allah
Dan Allah dan Annabi in ba damuwa.
Soyayya kuma? Haka kawai daga ganina baki san ni ba, baki san waye ni ba, kice lokaci ɗaya kin gani kina so na.
Haka kawai Kuma gaskiya maganan ma da kike faɗa ba zai yiwu ba tsakanina sabida kin duba da yadda nake
Daga ganina Kuma gaskiya maganan ma da kike faɗa ba zai yiwu ba tsakanina Kuma gaskiya maganan ma da kike faɗa ba zai yiwu ba tsakanina da ke.
daga ganin yadda mahaifata ta kin san cewar ke ba wai tsarin wanda za mu rayuwa
Kuma
Ai in dai wannan ne ka kwantar da hankalinka. Ni a gurina ba wani matsala ba. Dan Allah dan Annabi in ba damuwa ni ina son ba ma ka min izini. In je in gaishe da mahaifiyarka.
Aminu, lafiya kuwa? Tun da na zo gonan nan na ganka jikinka gaba ɗaya kamar ba ka da lafiya.
Ko jikin ne.
Sabida na ga kam kwata-kwata ba kamar yadda na saba ganin ka ba.
A'a, wallahi
Na saba ganin ka ba.
Sabida na ga kam kwata-kwata ba kamar yadda na saba ganin ka.
Kaka jikinta ya ji Kawai dai ni yanzu matsalar da
Action.
A'a, wallahi Ai kaka jikinta ya ji sauƙi.
ta kawo ni daban ce. Ka san ba a rasa bawa da jaraba.
Ikon Allah.
Action.
To ina jin ka, me yake faruwa?
A'a, wallahi Idi bawa da jaraba.
Wallahi Idi, matsalar da take faruwa da ni
Jikinta ya ji sauƙi.
Action.
ce babba.
A'a,
Sai ya ce kaza kaza wallahi.
Tun da ka ga na ɗauko ƙafa har gona na same ka na je gida an ce ba ka nan.
Wallahi Idi matsalar da take faruwa da ni matsala ce babba.
Ka san abun ba ƙarami ba ne.
Tun da ka ga na ɗauko ƙafa ƙafa na zo har gona na same ka na je gida an ce ba ka nan.
Wallahi Idi, na rasa inda zan sa gashi babu taimun yawa.
Ka san abun ba ƙarami ba ne.
Yanzu ɗazu na shiga gida na je na tadda kaka ta yi tagumi.
Wallahi Idi na rasa inda zan sa kaina. Gashi babu taimun yawa.
Wai ta karɓi bashin alala.
Yanzu ɗazu na shiga gida na je na tadda kaka ta yi tagumi.
Yarinyar nan ƙanwata tana jin yunwa. An zo an ɗaga mata hankali, ni kuma duk abin da zai ɗaga wa kaka hankali wallahi ba na so.
Wai ta karɓi bashin alala. Yarinyar nan ƙanwata tana jin yunwa.
Shine na ga duk duniyan nan kaf faɗin ƙauyen nan babu wanda zai rufa min asiri in ba Dan Allah dan Annabi ina neman alfarma a gurinka.
An zo an ɗaga mata hankali ni kuma duk abin da zai ɗaga wa kaka hankali wallahi ba na so. Shine na ga duk duniyan nan kaf faɗin ƙauyen nan babu wanda zai rufa min asiri in ba kai ba.
Yadda Allah ya taimake ka ka taimaka ko dubu uku in zan samu a gurinka.
Dan Allah dan Annabi ina neman alfarma a
Ka bani aro. Yadda Allah ya taimake ka ka taimaka.
Insha Allah idan na samu
ko nan ba da daɗewa ba. Ko bayan na ɗan yi aikin gona ne na samu kuɗi zan zo in biya ta gida.
Insha Allah na samu nan ba da daɗewa ba.
Inda ka san dama na kuɗin ka ba ne ma.
Bayan na ɗan yi aikin gona ne na samu kuɗi zan zo in
Haba Aminu, ai tsakanina da kai ba bashi, duk da dai ni ma ba kuɗin ne da ni sosai ba.
Gona ne na samu kuɗi.
Amma zan yi ƙoƙari in baka ko 1000 ce, kuɗin ne da kaina ka gani 2000 ce kawai ta rage.
Amma to na gode.
Ko 1000 ce, duk da dai ni ma ba kuɗin ne da
ka bani ai yafi in zo a ce ba a samu ba. Bari in je ba
Amma
Allah ya saka da alkhairi.
biya bashi.
To na gode.
Ko dan wake ne.
Hakan ma yayi, Allah saka da alkhairi.
Kyauta zan baka 1000, ni ma in ɗau dubu
Amma
Allah ya saka da alkhairi.
To na gode Idi, hakan ma ya
gaishe mun da mutum sauka lafiya. Na gode.
Kyauta zan
Allah ya saka da alkhairi.
Na rantse da girman Allah idan baka gyara halin ka ba.
Wallahi tallahi sai ranka ya ɓaci idan baka daina wannan al'adar da kake yi ba. Wannan ai hauka ne da rashin hankali. Shikenan kai kullum baka da tunani sai dai mutane su je su sha wahala su siyo abu su ajiye ka je ka ɗauke. Wannan wace irin al'ada ce? To ka canja tunaninka, wannan abin da kake yi ba rayuwa ba ce. Baka da wani aiki. Yanzu ran nan ina zaune aka zo aka ce min mata tana kwance a tsakar gida, tsohuwa ce ma, kuka je kuka tsallake kai da abokananta kuka shiga ɗaki kuka ɗaukan mata jaka. A ina ake yin irin haka? Wannan ai ba al'adar mutanen kirki ba ce. To wallahi bari ka ji in gaya ma, idan ka sake ka mutu kana wannan abu, wallahi Allah ko kallon ka ba zai ba. Kuma a kwana a tashi kana zuwa kana jawo jarfa kana ɗebo rigima ina tare ma, wallahi wataran sai ka nemi wanda zai zo i tare maka ma ka rasa. Sabida ni yanzu maganar da nake maka ina yi maka faɗa ne a matsayina na wanka wanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Haka kaga shauran mutane suna yi. Wani zubin sai in tashi a garin nan ba ni da abin da zan ci, amma ka taɓa ganin na yi yunƙurin in je in ɗauki abin wani? To ni zamana ya kusa ƙarewa a garin nan. Dan still abin da ya sa ma na jawo ka muna wannan maganar da ko kallon ka ba zan ba. Zan bar garin nan da ni da Idi za mu tafi birnin neman kuɗi. Ruwanka ne ka gyara halinka, ka zauna ka kula da inna da ka kula da kaka da ƙanwarka. Ruwanka ne ka ci gaba da jawo mata rashin hankali. Kaga idan ta faɗi, kaga ai ba za ka samu wadda nan gaba za ka zo ka yi alfahari da ita ba ko? Banza shashasha dan iska mara kunya, ana magana kana wani zazzarewa mutane ido.
Dan Allah ka yaƙuri.
Iska mara kunya.
Taba fa kawai nake sha. Amma tun na fuskanci ba ka son shan tabar, to taban ma zan daina sha.
Iska mara kunya.
Ka yaƙuri ya insha Allah.
To shikenan. Babu damuwa. Tunda har ka faɗa hakan ka yi min alƙawari ka daina. To babu wani abu, ni kuma zan zuba ido kuma ina can birni ai inna za ta ringa kira na tana gaya mu. Allah ya shirye
Ka yaƙuri ya insha Allah. Amin amin.
Tana gaya mu.
Insha Allah.
Alhamdulillahi.
Tana gaya mu.
Kaka, ba wani abu yasa na ce mu zauna za mu yi magana
Insha Allah.
Tana
ga baki ɗayan mu ba. Illa yanke shawara da na yi akan neman kanmu mafita.
Tana gaya mu.
Insha Allah.
Gabaki ɗaya wannan zaman da muka yi ke ce gaba da mu, kuma ke kike da ikon da za ki faɗa kuma a bari, ke kike da ikon da za ki faɗa a yi.
Tana gaya mu. Tana gaya mu.
Kaka, na zauna da ni da abokina Idi mun yanke shawarar za mu je birni ni da shi neman kuɗi sakamakon irin duba da yadda abubuwa suke nema su gagare mu a cikin gidan nan.
Tana gaya mu.
To na auna na ga cewar ba zai yiwu a ce na tafi birni ba tare da na faɗa miki ba kuma ba tare da kin bani umarnin in je ba. Shine na tara wannan ƙanwata da ƙanina da kuma ke domin duk abin da za ki faɗa su ji da kunnensu su san cewa duk abin da ni ma zan aikata sai kin bani umarni kuma sai kin bani dama sannan nake yi saboda in samu albarka a rayuwata. Don haka na ce yanzu abin da kika faɗa to shi ne abin da zan iya aiwatarwa. Wannan magana ta rage da to shi ne
Ah, Aminu, ai wannan shawara da kai ita ce mafi mafita. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya tsare kai kare mutuncinka. Dan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya haɗa ka da abokan arzikinka in ka je. Sai dai kuma ka san menene, Aminu? Babban matsala ta wannan shakiyin yaron mara ji. To Aminu, kana nan ma ya aka ƙare? Balantana ka tafi ka banni da shi. Ɗaya kenan. Wannan ja'ira ita kuma.
Ta tsaye da saurayi guda ɗaya takamaimai ta ƙi, sai yau jawo wancan, gobe jawo wancan, ta tattara maza a ƙofar gida ita ma. To kana nan ma fa kenan. To ina ga in ka riga ka tafi.
To alhamdulillah kaka.
Kenan.
Duk wannan ba zai zama matsala ba insha Allah. Saboda shi ma na same shi mun zauna mun duk wannan ba zai zama matsala ba. Kuma ya ɗaukan mun alƙawarin cewa insha Allah da yardar Annabi Muhammad ba zai ƙara aikata wani abu wanda zai zamo ya haddasa miki wani baƙin ciki ba. Zai ƙara aikata wani ya ce zai nutsu zai gyara halayensa. Don haka abin da nake so da kai, bayan tafiyata ka ɗaukan mun alƙawari ba za ka dinga ɗauko kaka magana ba. Don Allah don Annabi ka zama mutumin kirki. Ba za ka
Kaka, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah na daina duk abin da nake yi, ɗaukin da nake da ƴan tafe-tafe da ƴan sace-sace, ƴan jawo miki magana, insha Allah na daina. Na daina, kawai ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da addu'a, Allah ya shirye ni gabaki ɗaya.
Allah isa.
Ba za ka dinga
To yaya, Ubangijin Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Allah isa.
Allah ya haɗa ka da nagari a can. Kuma na maka alƙawari insha Allah daga yau zan canza halina. Kuma in Allah ya yarda zan cire mijin da zan aura.
Na gode ƙanwata. Allah ya sa ni ma ina can kaka ta kira ni ta ce ana nan ana ranga da biki. To masha Allah.
Cut.
Da Allah gobe na su da wuri. Zan na kan ya
Oh, dai
Kuma kamar yadda nake son su. Kuma gani ba, ko guda kuma guda ta wasu gido.
Allah kan mu gobe mu gani, amma ko da ta ɗin da kake wallahi ya fiye. Wallahi
To ai Hafsa na ba irin kowace ce.
Ba haka za ka faɗa shi. To ni dai ba girin girin ba ce mau. Allah kan mu gobe mu gani, amma ni fa ina so in baka ta shawara ta gaba. Wallahi kada ka saki yarinyar nan ta gane yadda kake mata sa. Saboda in dai har ta gane sanda kake mata abu na tafi, wallahi kana zo kana cikin matsala. Saboda ka san mata yanzu. To shikenan.
Ni dai ina son gobe kawai ka kudura mu.
To Allah kan mu gobe zan gane ita rana ba ta gane da ta kai. Na yi kawai gida, Allah kai mu gobe. Za mu gani sai gobe. Da ta kai. Na yi kawai gida, Allah kai mu gobe. Da ta kai. Da ta kai.
Saboda abubuwan da kike yi. Wannan hanyar da kike ga kin ɗauka ma kanki.
Da ta kai.
To me nake kuma aka ce miki na yi?
Aka ce ki ba ne duk irin maganar ki da ake Ba ma ki san me kika yi ba.
To me na yi me kuma aka ce miki na yi?
Irin yawon da kike yawo da samari ƙofar gidajen mutane ana yin maganar ki ba ki san me kika yi ba.
To me na yi me kuma aka ce miki na yi?
In samarin kike so ki tara ki ko ƙofar gidanku ki tara.
To me na yi me kuma aka ce miki na yi?
Ba ga ƙofar gidanku ba? Ke kin je kina kai mutane kina jawo mana abin magana a unguwa?
Kin ga anti, bara ki zo fa ki tutse ni a nan ki dinga faɗa min maganganu ba fa. Ni da na san ma irin wa'annan maganganu za ki zo ki tutse ni kina faɗa min a nan, da ba zan zo in zauna ba. Kin ga tafiya.
Ina miki magana kina tafiya, ni kike gaya ma haka, ni sa'ar ki ce? Shikenan ai daɗi zai dawo.
Wai ke yaya haka? Kin ga na je can gidan da muka saba haɗuwa da ke. Na daɗe ina jiran ki. Wannan ba amma kuma kin ce in zo nan. To shi wannan gidan fa? Eh, kin ga wai takamaimai ma ina ne ainihin gidanku? Ina so na sani.
To wai me matsalan ka da gidanmu? Kai dai buƙatar ka gani kuma ka gani, to me?
In shi kenan ni takamaimai a hanya zan ƙare. Yau ki kira ni nan, gobe ki kira ni can. Ina so dan Allah in san ina ne ainihin gidanku.
Ni yanzu ba wannan ba ne ba ma yasa na kira ka. Maganan bikin nan ne anko. Biki fa ya taho.
Wannan ai ba wani abu ne ba, kamar nawa kike so kenan?
50,000 ne.
Nawa zan tura miki 50,000? 50,000 ai ɗaya kaɗan. Tunda ina da account number ɗinki za ki ji alert.
Ya yi kyau, na gode.
To shi kenan, kin gane? Gaskiya kin ga ina sauri yanzu, amma ba matsala zan tafi za mu yi waya.
Matsala.
Shi kenan. Na gode.
Ai sai na gama tase ki tas, na rantse da Allah. Wallahi sai na gama tase. Yanda ka san makilin haka zan tase.
Haba my love. Haba my love. Yanzu shikenan dan kin yi min girki ba ci girki ba shikenan kike ta wannan ƙoƙari duk kika bi kika sa kanki cikin damuwa. Kin san dai ba na son in ganki cikin damuwa daidai da misalan zarrafi. Haba. Me matsala ki daina dan Allah.
Ya za a raina ba zai ɓaci ba. Ya za a yi ta karkare in zauna in maka girki sannan ka zauna ka kici, sannan kuma baka da lokaci na, baka da lokacin saurara ta? Wannan wani irin rayuwa ne? Ni kawai ka rabu da ni, kawai in ci gaba da kuka na dan shi ya fi mu.
Look, look, ba dai maganar girki ba ne ba, to yi haƙuri, share hawayenki. Ɗauko, ɗauko yanzu nan in ci girki a gaban ki, suburbuɗe shi in ci yanda ya kamata sai mu tafi ɗaki.
Da gaske?
Da gaske nake miki. Je ki ɗauko mun.
Kar in je in ɗauko ka kici.
Oh my God, ɗauko ki ga aiki da cika yanzu nan. Thank you. Je ki ɗauko mun mu gani.
Ta, tashi.
My love.
Maryam ya gida Summa. Amma ya na ga kin zo ne? Ke da Summa ne ko ke kaɗai ce?
Ni da su mama muka zo, ka san biki muka zo. Ka ga ba zan iya jure rashin ganin ka ba, shi yasa na kira ka na ce.
Gaskiya ne, to godiya nake, ina farin ciki da wannan kula da ke.
Ka san fa duk a cikin samari na kai na fi so.
Gaskiya ne, na gode sosai da sosai kawa. Amma ta tambayar da nake so miki ba da alam ita ce. Kin san ina da burin da ina so in turo iyayena su zo kan magana aure. Amma dai ya kamata idan kin sanar da Abba ɗinki.
Eh, yanzu dai still baya nan, amma idan ya dawo dai zan kira ka a waya sai in faɗa maka duka abu.
Kiran ba matsala.
Wannan shine dalilin da yasa ba kya so damar in dinga zuwa gidanku, kike jana gidajen ƙawayenki. Saboda kina ta'ammali da wasu samari wanda ba kya so na gansu. Tun da na ga maki neman hanya hanya, na san akwai wani abu da kika ɓoye a zuciyarki. Yanzu abin da nake so da ki, idan suna ne ba ki ki gaya mu.
Dan Allah tsaya, dakata mu. Wai kai me yasa duk ƙoƙarin da nake in kakkauce maka sai ka ƙure ni?
Idan Allah malama saurara da Allah.
Kai da Allah malam dakata na cewa. Kai daga ƙara daka mata tsawa saboda wannan ita ce matar da zan aura.
Waye kai da har muna yin magana za ka nemi ka sa mana baki?
Kun ga in rigima za ku mun a nan ni bari.
Ke ba ki gama ko ni waye ba?
A'a, kun ga in rigima za ku mun gara.
Maryam.
Maryam kin riga kin sani ni masoyinki ne ba tun yanzu ba, tun a da ina son ki. Kuma Maryam ni kin riga kin san cewa da aure na zo gare ki ba da yaudara na zo gare ki ba. Amma Maryam ni wani abu guda ɗaya. Tun daga ni gashi. Maryam a cikin mu ki zaɓi wanda kike so kawai.
Kai in ban da ma shirmanka, ai kai tun a nan ka san matsayin ka. Tun da har ka ce kai ba ka ce mata ta zaɓa tsakanin ni da kai kuma gashi ta riga ta zaɓa. Kaga za ka san kai yanzu ba kuma ka ko ba ka ba. Eh?
Ba komai ne yasa Maryam take zaɓa tsakanin ni ko kai ba. Saboda Maryam ya ce mai tarbiyya kuma Maryam ta fito daga gidan tarbiyya kuma bari in gaya ma wani abu guda ɗaya. Dalilin da yasa nake raba Maryam da kai saboda na riga na san cewa irin ku ne wa'annan samarin lalatattun samari ƴan iskan samari wanda babu abin da kuka iya sai dai ku lalata ƴan mata. Wallahi in dai ina nan bari in gaya muku wallahi ba zan bari Maryam ta aure ka ba za ta so ka. Ni zan auri Maryam kuma ni zan soyi mai da Maryam. Baka isa ba wallahi na gaya ma wannan ka san wannan kuma wallahi kuma idan ka je gida ka tsaya kai tunani da maganganun nan da na gaya ma ka san cewa na riga na fi ka wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa a gidan nan ne?
Wa alaiki salam. A'a, da kowa mai alale, sani da zuwa.
Ba wani sanda zuwa.
Ina wuni?
Ba wani magana ina wuni. Kuɗin alalata na zo karɓa. Na aiko miki yara, na kuma aiko miki yara, ki bani kuɗi biki bani ba.
Ki haƙuri don Allah. Ina ciki bacci ne ya shigo ya kwashe ni, shi yasa sai ban ji sallama ki ba. Kuma magana kuɗin alale ki haƙuri shi ma.
Wani irin da ya haƙuri? Jari ga baki ɗaya na ya karye kuɗi duk yana hannun mutane.
Haba ke kuwa mai alale. Sanin kanki ne tun kafin kai tun shekara aro aro Ke fa ƙawa ce a gurina kuma aminiya ce a gurina, yanayin nan kuma ba wanda bai samu.
Kin ga kaka tsaya. Ina bin mutane kuɗaɗe da dama. Jari na yana neman ya karye. Ki bani kuɗin alalata kaka kin ki to sai yaushe zaki bani?
Yanzu dai ki yi haƙuri. In Allah ya yarda, in Aminu ya dawo, abin da ya samu a hannunsa insha Allah zan bi yarki da kika aiko ma haka na ce mata. Zan biya ki kuɗin alalanki, ki haƙuri.
Kin tabbatar idan ya dawo za a kawo mini?
In Allah ya yarda.
In ya dawo Aminu za a kawo min, kar ki bari in ƙara zuwa na biyu.
Allah ya yarda ma ba za a yi haka ba. Ba za oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan talauci da yake damun mu. Allah ka yaye mana. Ni dan maficin ma da nake saka kai. To, bari dai Aminin ya dawo. Mu ga ya kamata a yi. Inna lillahi. Kai. Inna lillahi.
Salamu alaikum. Malam Malam Idi, Malam Idi.
Marabu. Ya gida ya aiki.
Alhamdulillah.
Ya su kaka.
Wallahi su kaka lafiya lau. Ya aiki lafiya lau, kuma ka san dama yanzu nake tunanin zan iya ganin ka a kowane lokaci.
Eh.
Saboda dama na san mun yi magana za ka zo har inda nake za mu ƙarasa magana.
Eh. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To ya su inna ya su gwaggo?
Alhamdulillah lafiya lau, ai da suka jima gurin ka zan je suka ce in je in gaida ku har su kaka.
To ai dama wannan kai ma ka san zancen banza kake. Ta ya za a ce ka zo har guri na baka shiga ka je ka gaisa da kaka ba? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ai daman ni na isa in tafi ban gaishe da kaka ba. Ai daman yadda na tsara in muka gama magana mu shiga ciki mu gaishe da kaka.
Yawwa, ko da na ci.
Ai daman dalilin da yasa na ce ma mu samu lokaci akwai maganar da za mu yi. Na auna na auna na ga bai kamata a ce mu ci gaba da zama a haka ba. Saboda ita rayuwa auna ta ake, in ba mu tsaya mun yi karatun ta nutsu ba matsala ce. Saboda kaga kullum rayuwa fa tafiya take. Don haka ina ganin abin da ya kamata mu yi da ni har kai shine don mu tattara ina mu ina mu kawai mu koma birni. Mu tafi kawai neman kuɗi. Sabida ba mu sani ba a can ko arzikin namu yake. Amma Aminu ya ka gani?
To gaskiya Idi na ji daɗin wannan shawara taka. Sabida idan kai duba da irin wannan rayuwar da muke ciki, ka ga yanzu a gidanmu ni ne babba, kuma ga mahaifiyata, ga ƙanina, ga ƙanwata. Ka ga it means idan ka duba za ka ga ko ƙanwata in an tashi aurenta nauyinta yana kaina, ga ƙanina. Kuma in ka duba za ka ga talakawa ne mu, ba wani abu ne da mu ba. Wani zubin abin da za mu kai bakinmu ma nema yake ya gagare mu. To amma matsalar tawa guda ɗaya ce Idi, ba wai ƙin ka na yi in bi ka birni mu tafi neman kuɗi ba. Gaskiya ina tunanin babu lallai in na je wa da kaka wannan maganar ta amince. Sabida in na gaya mata wannan maganar zan tafi birni neman kuɗi, abin da za ta fara kawowa matsala wannan yaron ƙanina. Tunda yanzu kana ga ina garin nan yana ɗauko mata magana, to ina ga bana nan. To amma zan je in same ta yadda muka yi insha Allahu, sai in kira ka a waya sai in faɗa maka, in ta bani dama sai mu haɗa ina mu ina mu sai mu tafi. Ni ma hakan ai zai zame min sauƙi.
Kar ka damu ɗan uwa, amma yanzu ka je ka samu kakar dai ku yi magana. Sabida ka je ka tambaye ta ka ji shawara akan tafiyar ko za ta amince mu tafi. Sabida idan ta amince ka zo mu zauna ni da kai mu san yadda za mu tafi.
Yawwa malam, ko da na ji. To yanzu abin da za mu yi sai dai mu fatan Allah ya haɗa mu da alkhairi. To amma fa yanzu ba tafiya za ka yi ba. Mu je ka gaishe da kaka. In so daga nan kuma fito sai raka ka. Yawwa, to mu je malam.
Larai, wani yaushe ne aka ce bikin Habiba ne ƙawar taki?
Eh wallahi kaka sun sa bikin sati 2.
Sati. Ni ba komai ya sa ba maganan ankon nan dai da ta baki. Shi. Amin alaikum salam. To, na'am, sannu ku da zuwa. Sannu da zuwa, lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Ya kowa da kowa, ya ruwa?
Lafiya alhamdulillah, ya su maman naku?
Wannan Larai ce haka ta girma?
Ai ko ga Larai tubarkalla masha Allah.
Larai an zama 'yan mata.
Ai
Na gajiya, ya gida? Ya ruwa? Ya aiki? To madalla.
Ya san da dawowa.
Yawwa sannu. Wai kin san kaka? Wai ya zo mun gama magana da shi, wai cewa yake yi zai tafi, wai ba zai shigo ya gaishe ki ba. Nace to wallahi baka isa ba sai mun je ka kai da
Ai dama sa ma ido na yi. Tunda na ji labarin yana In ji a'a zai zo ya gaishe ni ko kuma ba zai zo ya gaishe ni ba, ai sa maka ido ne da.
Da zan zo wallahi, za yi wuce ban zo ba, ai ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Nan sama tana ta ƙorafi kin ki ki je ku gaisa.
Wallahi.
Ya kamata ku samu lokaci ki je ku gaisa.
Ni ko ya kafan nan ta Da fatan dai da sauƙi dai.
Ai ina da sauƙi. Wallahi da sauƙi ina.
Insha Allah zan je in duba ta.
To madalla.
Zan je in duba ta in Allah ya yarda.
To ina
Ga wannan.
Ka ce a'a har da wani hidima haka, a'a da ka bar shi wallahi, da ka bari dai, da ka bari. Oh iko sai Allah. Ai da ka bar shi ma to Allah saka da alheri. Allah ya yi albarka. Allah ya saka da alheri. An gode to shikenan Aminu.
Yau za mu ci daɗi, kaka?
Daɗin banza, daɗin ubanki? Sha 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 mara tunani, ana cikin wannan talauci kice za mu ci daɗi, za mu ci daɗin ina. Tafi ki je ki siyo mana garin kwaki roba ɗaya. Ki siyo mana kuli na 50, ki dawo da canji. Kin ga ya isa da ajima ma mu samu mu siyo gari mu ɗan abin nan, ko kuma a siyo mana tsaki ma sai ki zago mana tafasa. Sai mu zo mu yi fate. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ya kawo irin ka dubu dubu. Maza ki je ki dawo. Wannan da Allah ya masa albarka kuma ya san halin da muke ciki. Ah.
A'a, Kande?
Ya aiki?
Ke ce a nan?
Ni zuwa na yi magana da kai, ina so za mu yi magana.
To, magana lafiya, me ya faru?
Ni fa kullum son ka da ƙauna ka yana ƙaruwa a cikin raina.
Allah Kande.
Allah kuwa.
To ai ni ban yi tunanin soyayyar tamu har ta kai haka ba.
A'a, soyayyar zuciya aka to. In zan tsaya jiran ka ne sai ka zo zan gaya maka. Allah ne kaɗai ya san irin soyayyar da nake maka, ni yanzu ma ka kawo in taya ka aiki.
To shi kenan, babu damuwa. Yanzu dai kin ga ina aiki za ki tsaye da ni. Ki je zan zo in same ki.
Ka yi min alƙawari.
Insha Allah. Dakan da da rigima.
Da Allah ina tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Gidan Alhaji Mudi mai gidan gona.
Eh, Alhaji Mudi mai gidan gona ai fitaccen mutum. Ai a sanin da neman ma shi kaɗai ne mai kuɗi a garin nan. To abin da za a yi, idan kika bi nan haka, za ki ga gida ginin bulo ba irin na ƙasa irin wa'annan ba. Nan ne gidansa.
Ok. To shi kenan, na gode. Amma da Allah bawan Allah a nan kake?
Eh, a nan nake, ni ɗan garin nan ne. Nan gidan shi ne gidanmu.
Ok. Gaskiya na ji daɗin kwatancen nan da ka mun. Bari in baka wani abu.
To na gode.
Ga wani abu.
To, na gode.
Dama a karkara ana samun irin kyawawan maza haka. Gaskiya ba zan bar karkarar nan ba, dole sai mun ƙara haɗuwa da ke. Gaskiya wannan gayen yayi, don ko a birni kafin a samu kamar shi sai an tone, sai ma ya ɗau wanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ke,
Na'am.
Ke ma ya garin nan ce?
Eh, a nan garin nake.
To ya aka yi kina cikin gari na amma ban taɓa ganin ki ba.
Ni kanwar Aminu ce.
Aminu dai na can bayan layi. Kin ganni nan? Tun da nake a garin nan. Wata ta durƙusa ta haife ni a cikin garin nan, ban taɓa ganin wata kyakkyawar balbela kamar ki ba. Kuma tun da Ubangiji ya nuna min ki, sai fa na aure ki. Ai in gaya miki ne.
Dan Allah kai haƙuri.
Kar Allah na ba haƙurin abu da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri.
In gaya miki gaskiya, dan ban taɓa neman wani abu a cikin garin nan na rasa shi ba. Ko mai gari ba yanda ya iya da ni. Dan haka abin da nake so da ke, yaya, na ji ina son ki, kina so na.
Gaskiya kai haƙuri, ni kan ba zan iya so.
Kiran na ba haƙuri a guje kin ji. Ke kika san haƙurin.
Inna lillahi.
Na fa gaya miki tun da na sa maganiyata a cikin maganiyarki, dole sai kin zamto a cikin rinkata. Dan haka sharaɗai guda biyu zan gaya miki. Ko dai ki yadda da soyayya ta, ko kuma in tura yara a cikin gidan naku su ɗauko min ke kuma su sare min ƙafar wannaki. Da haka shiga ki bani waje. Kutumar durin kwa. Kai? Ai, da zafi zafi ake dukan ƙarfi. Da haka yarinyar nan sati mai zuwa duk yanda za a yi sai na same ta. Kutumar uba, bari ma in je wajen yaran nan.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.